Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri a cikin waɗannan kwanuka masu tarin albarka na kwanuka 10 na watan Zulhijja. Muna fata Allah wani sarki ya ba mu damar amfana da alkhairan da suke cikin waɗannan kwanuka, ya sanya muna cikin bayinsa wanda za su dace a cikinsu, ya karɓi kuma ibadun da za mu yi a cikinsu, ya kuma nauya ladadakin mu a cikinsu. Tattauna mu ta yau tana za ta mai da hankali ne akan yaya musulmi ya kamata ya fuskanci waɗannan kwanuka na 10 na farkon watan Zulhijja. Tunda an gaya mana falalarsu a baya, an gaya mana irin yadda Allah sarki ya keɓance su, ya ba su wata matsayi, ya ba su wani irin matsayi da fifiko na daban wanda ya ɗara ragowar kwanuka da suke cikin ragowar watanni na shekarar musulunci. To ya kamata mutum ya shirya musu? Duk abin da Allah sarki ya masa irin wannan daraja, ya ba shi wannan fifiko, ya ɗaga matsayinsa, to ya kamata ga dukkan mutum mai tunani da basira ya ga ya tsaya masa shiri na musamman ta yadda zai amfana da waɗannan kwanuka. Saboda me? Kwanuka ne ƙididdigaggu, kamar yau za su zo, kamar yau za su ƙare. Mu duba muga irin yadda satuttuka suke cuɗewa, wata ma kai duk tsayin wata kwana 30, amma haka zai zo ya shuɗe maka kamar sati ɗaya akai, kamar kwana 3 wata ya riga ya ƙare. To balle kuma waɗannan kwanuka gabaki ɗayansu kwanuka ne guda 10. To babu yadda za a ka iya morar su irin yadda ya dace in ba ka tsaya ka musu shiri ba. To shi yasa tattauna mu ta yau za ta ba da muhimmanci ne akan yaya ya kamata mu fuskanci waɗannan watanni, ta yaya za ta, da wani hanyoyi, wani salo ya kamata mu bi gurin taryar waɗannan kwanuka masu wata masu alfarma da suke fuskanto mu, da muke cikin su, suke hararo mu ɗin nan, domin mu amfana da abin da ke ciki. Abu na farko, kamar yadda abin da malamai suke mana ishara zuwa gare shi, shine abu na farko shine mu fuskanci waɗannan kwanuka, mai shirin tarbar su ta hanyar tuba, tuba kuma tsabtataccen tuba, tuba na gaske zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kafin mu shiga waɗannan kwanuka. Mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki, mu tuba gare shi bisa ga zaluntar kawunanmu da muke, bisa saɓo da muke aikatawa a ragowar kwanuka kafin waɗannan kwanuka masu alfarma. Mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki, mu tuba zuwa gare shi, kuma tuban ne zama tuba ne taubatan nasuh, na duk abin da kai alƙawarin ka bar shi, ka tuba, ka yi kuka game da Ubangiji, game da lokacin da ka zo tuba gurin Ubangiji, sawa'un cikin dare ne ka tashi, sawa'un a cikin sallolinka ne, a cikin ibadun, a cikin sujjadarka ne, ka yi kuka, ka zubar da hawaye saboda Allah akan cewar zunubi kaza da nake, ya Ubangiji na tuba, ka yafe, ba zan ƙara koma zuwa gare shi ba. Sannan kuma ƙudurta aniyar ka cewar wannan shine koma yin zunubin ka na ƙarshe. Daga wannan gurin ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Ubangiji akan ba za ka ƙara aikata wannan zunubin ba. Sannan kuma me, idan akwai wasu cututtuka da kai wa mutane, raddul mazalim, ka mayar musu da shi. Sawa'un wannan cututtukan nan na cin mutuncinsu ne, ka je ka nemi su yafe maka idan ya kasance akwai maslaha a tattare da waɗannan abubuwa. Babu maslaha, daga zuwa yafiyar zai haifar da abin da ya fi wannan kuma barna, to wannan kuma Allah ya ga zuciyarka, ka koma ga Allah wanda ke ta tuba, kana nema wa shi wannan wanda ka keta alfarma, ka ci mutuncin nashi, ka shiga cikin irjinsa, ka koma kana nema masa gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki, da kuma niyyar cewar duk inda ka je ka ci mutuncin sannan ka koma ka je ka faɗi alkhairansa, ka warware waɗannan abubuwan da kai. Idan kuma na kaya ne, ayyana ce, wasu abubuwa ne ainiya wanda ake iya wannan ɗinsu, kuɗaɗe ne, kayayyaki ne da makamantan irin wannan abubuwa, to ka mayarwa da mai shi kayansa, domin da wannan ne za ka zama ka samu cikakken tuba da Allah Maɗaukakin sarki muke sa ran insha Allah ta'ala zai wannan ɗinka. Tuba zuwa ga Allah, zuciyarmu mu gyara ta. Abu na biyu kenan, tsabtace zuciya da gyara ta a cikin waɗannan kwanuka. Cututtuka zukata, akwai cututtuka da suke kama su kala kala wanda za su dabaibaye. Idan cututtukan nan suka dabaibaye wannan zuciyar, to babu yadda za ka iya amfana da waɗannan kwanuka ɗin. Wala duk irin garaɓasar da take ciki, duk irin falalar da take ciki, duk irin manyan ayyukan da Allah ya yassare mana su suke cikin wannan kwanuka ɗin, za gani kai kamar an haramta maka amfana da waɗannan kwanukan ne, ba za ka iya morar su ba. Ba don wani abu ba, sai don ciwuka na zuci da kake tattare da su sun zo sun baibaye maka wannan zuciyar taka. Babu yadda za ka iya samun sarari da sukuni da za ka iya amfana da waɗannan kwanuka. Kuma yadda muka riga muka sani, zuciya ita ce jagora ga ɗan adam gabaki ɗaya. In zuciyar nan ta lalace, to ka sani cewar ɗan adam ya gama lalacewa gabaki ɗaya. Haka kuma idan ta gyaru, to haka ɗan adam gabaki ɗaya lamuransa za su gyaru gabaki ɗaya, kamar yadda manzon Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana: ala wa inna fil jasadi mudgha, idza saluhat saluha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Zuciya tana da matuƙar muhimmanci. Haka ya kamata dan uwa mai daraja masu sauraro na, mu tsaya tsayin daka mu caje zukatanmu a cikin waɗannan kwanuka. Mu gani zukatanmu a tsabtace suke, duk abubuwan da suke cikinta abubuwa ne masu kyau, ƙudurce ƙudurcenta ƙudurce ƙudurce ne masu kyau, ko kuwa akwai matsala? Idan masu kyau ne, to mu ɗora mu gode wa Allah maɗaukakin sarki, mu ɗora akan abubuwan alkhairi. Idan akwai matsala, to ka tsaya ka tsabtace zuciyarka, domin duk yadda za ka aikata wani aikin alkhairi, aikin alkhairi ba zai zauna, ba shi da gurbi a zuciyar da ya kasance a ɓace take, a lalace take, an cika ta da miyagun abubuwa a cikinta. Kamar kai ne yanzu, babu yadda za ka iya jin daɗin cin abinci idan ya kasance kwanan nan cike yake da ƙazanta. Duk irin cin abincin da za a zo a kawo maka, duk irin kake sha'awarsa, farfesu kala kala na ɗawisu, na talotalo, na kayan abinci na alfahari, na ƙasaita, duk irin yadda wannan abinci kai aka zo aka zuba shi a kwanan da ya kasance cike yake da najasa, cike da ƙazanta, zaka babu yadda za a iya cin wannan abinci. To haka zuciya ita ma take. Duk irin ayyukan alkhairi da zaka zo ka yi tunanin cewar zaka zo ka zuba mata a cikin wannan kwanuka masu alfarma, cikin wannan kwanuka masu daraja, to fa ka sani cewar ba za su samu gurbi ba, ba su da mahalli a cikin wannan zuciyar, matuƙar zuciyar nan ba a tsaftace ta ba. Matuƙar wannan zuciyar cike take da gurɓacewa, to ka sani cewar babu yadda za a yi wannan ayyuka su iya yin tasiri har su ka iya amfana da su, balle har ka samu cikakken lada a wurin Allah. Isa yana da kyau ya kasance ko yaushe mu ringa ƙoƙarin tsaftace zukatanmu. Qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsaya ya tsaftace zuciyarsa, ya gyara ta, to wannan mutumin Allah mana suke ce wallahi wannan mutumin ya ci nasara, ya ci nasara. Wannan mutumin wane ne shi? Shine wanda ya tsaya ya tsaftace zuciyarsa. Wa qad khaba man dassaha. Wa duk wanda ya watsar da zuciyarsa, ya ƙi ya caje ta, ya ƙi ya tsaya ya goge mata dukkan wannan munanan abubuwan da ke kunshe da su na cututtuka, na manyan laifuffuka, na saɓawa Ubangiji, ya tsaya ya ƙi ya tsaya abin da ya dace, Allah ya sake cewa lalle tabbas wallahi wannan mutum ya gama taɓewa, ya gama asara, ya gama lalacewa. So yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya kamata mu fuskanci waɗannan kwanuka da su, bayan tuba ga Allah man sarki, sannan mu tsaya mu gyara zukatan mu, yayan uwa masu daraja. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine mu tsaya mu yi wa waɗannan kwanukan tsari, plan, takhtit mai kyau game da yadda za mu amfana da lokutan mu a cikin waɗannan kwanuka. Da yawa suna ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah yake mana lokaci, amma ba mu amfana da su. Masu yana gaya mana hadisi ingantacce: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu da Allah mana yake wa 'yan adam, wanda da yawa daga cikin 'yan adam ɗin nan ba sa amfana da wannan ni'imomin, cutar kawunansu suke yi, zalunta kawunansu suke yi game da waɗannan ni'imomi da Allah yake mana guda biyu. Masu sanar ke ce mana waɗannan ni'imomi ne wannan sai ke gaya mana as-sihhatu, lafiya, wal faragh, da kuma yalwan lokaci da ɗan adam yake da shi. Zaka abubuwan da ya kamata mutum ya tsaya yayi na bautar Ubangiji, wanda za su ƙara kusanta shi da Allah, za su ƙara sa Allah ya yarda da shi, za su Allah ya ƙaunace shi, ya so shi, duk da lafiya ake yin su. Lokacin da ke cin ganiyar lafiyarsa bai tsaya yayi wannan ayyukan ba, sai ta saufa saufa saufa, har a zo lokacin da rashin lafiya ta zo ta baibaye shi, ta dabaibaye shi, ta ci kwikwiye shi, ta da baya iya wani motsi na a zo a gani. Sallan ma da ƙyar yake iya yin ta, balle kuma a ce ya bi ta da na filfili, balle kuma su ibadojin da suke buƙatar lafiya. To kaga in bai amfani da su lokacin da yake da lafiyarsa ba, bai tsaya ya amfani da wannan lafiyar gurin abin da zai yarda da Allah ba, zai samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah, zai yi guziri na kyawawan ayyuka da wannan lafiyar tasa, to kaga kamar ya cuci kansa ne, ya zalunci kansa a lokacin da yake da dama. Kuma ba sai lokacin da ya zo babu lafiyar nan ba sannan ya zo ya ringa faman ina ma a ce yana da lafiya da zai iya amfana da wannan. Na biyu, alfaragh, yalwan lokaci, ni'ima ce mai girman gaske da yawa daga cikin yan uwa ba sa amfana da ita. Da yawa mu ba mu amfana da yalwan lokaci da muke, ni'ima ce mai girman gaske da Allah madaukakin sarki yake ba mu, amma kwata kwata ba mu amfana da ita, sai lokacin da ya kasance kuma wannan lokacin ya zo, abubuwa sun zo sun dawibe ka, kuma ya zamo baka da lokacin ma da zaka iya yin wasu abubuwa, sannan kuma mutum ya zo ya ringa raki da makamantar irin waɗannan abubuwa. So ya kamata ya zama muna da plan game da waɗannan kwanuka. Mun san gashi za su zo mana, wani irin tanadi muka yi musu? Bangare kaza wani irin tanadi zan yi a kwana 10 nan? Me ya kamata ne a ɓangaren da ya shafi harkar sallah, ɓangaren da ya shafi harkar sadaka, ɓangaren abin da ya shafi sada zumunci, ɓangaren abin da ya shafi harkar karatun Alkur'ani, ɓangaren abin da ya shafi harkar zikiri, ɓangaren abin da ya shafi karanta littattafai na ilimi, abubuwan da ya shafi duk wani aiki na bauta Na ibada da zai kusanta ka da Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka ambace su a baya, to ka tsaya ka yi musu plan. Me kake so ka cimma cikin kwana 10 ɗin? A ɓangare kaza ina so in cimma kaza, ɓangaren sada zumunci ina so ya kasance na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ɓangaren zumunci na ɓangaren mahaifi, na ɓangaren mahaifiya, na ɓangaren kawunnai, na ɓangaren baffannai, na ɓangaren kaza, na makota da makamantar irin waɗannan abubuwa. A cikin kwana 10 ɗin zan yi kaza. Alƙur'ani ya ga ina da rabo a kafin kwana 10 ɗin nan, ina da sauka guda kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Haka abin da ya shafi harkar sallah, ya zama ka canza plan ɗinka, sai na kasance ina yin sallah raka'a kaza, zan yi sallar duha, zan yi sallar kaza, zan yi sallar kaza, zan sa wannan sunan rawatib ɗin nan ba za su ringa wuce ni ba, da makamantar irin waɗannan abubuwa. Dole ne mutum ya kasance ya tsaya wa kansa tsari ingantacce, domin galibi mutane suna bari wannan lokuta na suna tafiya haka nan ba tare da tsari ba. Wallahi tallahi cutar kawo na mu muke. Kowa ya riga ya kamata ya san me muke ciki a waɗannan kwanuka. Kwanuka ne da bai kamata mu tafiyar da su a taɓa taɓan chatting, taɓa waya, Facebook, WhatsApp, TikTok da makamantan irin wannan abubuwa ba. Ba lokacin su ba ne ba. Lokuta ne na za ka tsaya kai abin da zai yarda da Allah da manzansa. Dukkan wani abin da zai cinye maka lokaci, zai ɗaga maka, zai kautar maka da tunaninka game da amfana da waɗannan kwanukan, to ya kamata ya kasance gaskiyar lamari ka ajiye su, ba lokacin su ba ne ba. Ka tsaya kai plan, cikakken plan ta yadda zaka amfana. Kwana 10 nan wata makaranta ce zaka shiga, wani special course ne na kwana 10 da zaka je kai shi wanda zaka amfana shi tsawon shekarar ka gabaki ɗaya. To haka yana buƙatar intensive program ne wanda yana buƙatar plan mai kyan gaske, kuma ka tsaya ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, daga wannan ɗani sai wannan ɗani, daga wannan ɗani sai wannan tsanin, har ka kai ka cimma abin da ake so. Makaranta ce zaka shige ta ta kwana 10, kuma ake so ka amfana da darussa da zaka iya amfana da su tsawon kwana 360 da wani abu. To haka kuwa dole sai ka zage damtse, sai ka tsaya ka yi tsari da makamantansu. Abu na ƙarshe shine mutum ya je ya nemi shiri ga dukkan bayin Allah da ake tattare da su. Maƙota ne, manyan maƙota na kusa da kai, na farko na kusa kusa su ne iyalinka. Akwai rigima tsakaninka da iyaye, babu jituwa tsakaninka da 'ya'yanka, babu jituwa tsakaninka da matarka, iyalinka, matanka. To babban abin da za shine ka je ka gyara wannan zumunci. Iyaye dama su wannan bai ma kamata dama a zo a ce wai akwai kadamin da ake rigima da su ba ne ba, don su wannan ba ma maganar wai wannan ba ne ba, ba wannan maganar kwata-kwata a ciki. Yawwa, ba sa cikin wanda ma ake ma maganar wannan. Abin da kawai ake so shine ka ƙara matsawa gurin kyautata musu cikin waɗannan kwanuka. So ragowar su ne iyali, su ma ba area da za a zo a ce wai ana negotiating ba ne ma akan wai maganar sulhu da su. Yau da gobe tana farlanta, da daɗi ba daɗi dole a wannan su, amma su dama ba wanda ma za a zo a ringa ma riko da a ringa riƙe su wani a zuci, ko ana sai an yi intiƙami, sai an rama akan wani abin da suke da makamantar irin wani abubuwa. Ana yafi yafiyar juna da kai karan kanka tukunna, da iyalinka, da 'ya'yanka, maƙota, 'yan uwa da makamantar irin waɗannan abubuwa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake da buƙatar mu kalle su a cikin wannan wata. Da waɗannan ne insha Allah ta'ala mutum in ya riga ya tsara waɗannan abubuwa, to insha Allah ta'ala ragowar waɗannan kwanuka za su zo masa ya amfani da su irin yadda ya dace. Allah ya ma'ana ya datar da mu, ya ba mu dama amfana da waɗannan kwanuka da dukkan alkhairin da suke cikin su masu daraja, masu falala. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.